Ma kin ɗanɗani ƴan zumarsa, kinaya ce ta dai in ya kwanta da ita ya jima'i da ita. To kun ga baya halatta matan nan ta dawo ga tsohon miji sai sabon miji ya aure ta ya take ta. Sa'annan takin da ya faɗi shi sabon miji ya zama ingantacce ne. Bai take ta tana cikin idda, tana cikin jinin haila ba. Ɗaya. Na biyu, bai take ta da rana cikin Ramadana ba tare da abin nan tawili ba. Mai tawilin? Ba al'ada take yi, al'ada ta ɗauke da rana ta yi wanka ba. Shi ma ba tafiya ya yi ya dawo tafiya ta ƙasar ya zo ya samu amaryar shi ta yi wanka ba. Yana zaune lafiya lau a gida. Tana al'ada ba, tana ita ma tana zaune lafiya lau, ba al'ada take ba. Sai ya kwanta da ita da rana cikin Ramadana. To ba ta halatta ga tsohon miji ba. Dan ta ba ta halatta ba. Biyu kenan. Na uku, ko kuma sai a shi wannan mutum Allah bai ba shi lafiyar mazantaka ba. Al'aurarsa ba ta iya shiga cikin al'aurar mace sai ya sa hannu. Hannunsa ne ke matsayin al'aurarsa. To wannan ma ta bai halartar da ita matar da wancan tsohon miji ba. Na huɗu, ba yarjejeniya aka yi ba. Da yarjejeniya suka yi da sabon miji da tsohon miji, ya ce to ga matar shi nan da ya saka saki uku, ya je ya aure ta. In ya aure ta, ya kwanta da ita ko sau ɗaya ne, ya sakar masa ita, in ta ƙare idda ya maido ta. Don aka tabbatar da wannan, ba ta halatta gare shi ba. Har yanzu na biyar, in ya zama ita wannan mata a ranta tsohon mijinta take so. Shi wannan sabon miji ko bazawari bai san da garin ba, sai ya aure ta a haka. To, ya halatta wannan aure. Na shida, in wannan auren da aka yi, shi tsohon miji ma tana yiwa shi ya bai sabon miji sadaki, ya ce kuma sadaki, ya je ya auri wancan mata ya sake ta don ta halatta gare shi, har yanzu aure bai yi ba. Sai dai in ya aure ta ba waɗannan sharuɗa, wani abu ya taso tsakanin ya sake ta, ta ƙare idda, to tsohon miji sai ya maida ta. To in ya maida ta shi tsohon miji, me matsayinta a wurinsa? Matar da bai taɓa aura ba a duniya. Saki, sai abin da igiya uku nan sun dawo daidai. Amma da mutum ya saki matarsa saki ɗaya, da ya sake ta saki ɗaya, sai ta ƙare idda, ko ba ta ƙare idda ba, sai ya dawo da ita, to yanzu saura igiya biyu ne. Ya sake sakinta, ya dawo da ita, ko kuma wani ya je ya aure ta, suka yi zaman da suka yi, Allah sa aure ya mutu. Sai ta gama idda, sai tsohon miji wanda da ya sake ta ɗaya, ya sake ta na biyu, sai ya maido ta, to yanzu saura igiya ɗaya tsakanin. Inda ake cewa tana halatta ga tsohon miji ya zama ga wanda ba aure ba, sai inda dama saki uku ya mata. To shi ne ta gama idda, ya aure ta sabuwa kul. Ina fata a fahimci wannan. Al'umma da ko Allah ya taimaka mana. Fa ana da ga zawjar ya haka ta aure miji bayan wannan. Bai da kuma shi sabon miji ya zama ya take ta. Shi ne take halatta ga tsohon miji. Kama fi hadisi, kamar yadda wani cikin hadisi, rawahu Bukhari wa Shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito. Fa in talaqaha, in ya sake ta, ala zawjin thani, miji na biyu, fala junaha alayhima, babu laifi bisa ga To yana tabbatar maka da cewa musharaka ne, ka yi masa, ya yi maka. Alifin musharaka kenan. To kaga kenan sun haɗu ne da matar da miji. Idan tana so ta komo ɗakin ta, shi ma yana so ta dawo. Idan ta kai zuwa ga aure ba'da inqida'il idda, bayan idda ta kare. Fa in talaqaha, in ya sake ta, da in suka yi tsammani an yuqima hududallah, cewa za su aika dokokin Allah. Wato a maido ta da zai niyyarsa ba zai sake cutar da ita ba. Ita ma a niyyarta ba za ta sake cutar da shi ba, za ta cuce shi ba. Tana zaton haka, me yasa bai ce an yuqima, an wa in zanna an na yuqima, sai aka zo da nunul mukhaffafa? To wannan yana nuna maka sani. Dan sanin hakika sai wa? Sai Allah. Ya sanya kullum in zanna ta zo, anna ta biyo baya, sai a fasara da tabbas. In ko zanna ta zo, an ta zo mukhaffafa, sai a fasara da zanna. An gano wannan? Ina ne? Wa tilkal mazkur, wancan abin da an ka ambata, ya kai mai sauraro, wato hududullah, dokoki ne na Allah, dokoki ne na Allah. Yubayyinu, yana bayyana dokokin nan nasa ga suwa? Liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke sani, ya dabbaron suke lura, su ne malamai. In hukunci ya zo irin wannan, sai ku malamai iyayen. Allah ya taimake mu.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف، فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wa idza talaqtumun nisa, in kuka saki mata, da kuka sake su, fa balagna ajalahunna, suka kai ƙarshen ajalin su, ai qarabna inqida'i idda, suka zo gab da idda ta kusa ƙare. Misali, matar da ya saka mai jini Kai kuka. Kai ku irin wannan. Wani ma mijin da yake ki kawo da wannan ce in tana so ya sake da su yi kul'i. Ai ta gama abin da ya biya sadaki 100,000 ne. Da sai tana so ya sake da sai da bashi 300,000 ko 300,000. A waɗansu haka suke, saboda ba su da imani, ba su da mutunci, ba su da kunya, abin bai dace ba. Wata dari da sakin nan wata dari ilal khubus, ya sake da kuma ya tsawaita mata zama ba mai miji ba, ba mara miji ba. Kamar ya fa'al zalika kai wanda duk ya aikata wannan kamar zalama nafsa, hakika ya zalunci kansa da kansa, bi ta'aridi hada bujuro da kansa ilai, ya kai kansa ila azabi da zuwa ga azaban Allah. Allah kare mu. Wala tadku ayatin lahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah abin izgilanci. Allah ba abun wasa ba ne. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Waye abun wasa ce? Aya alqur'ani ne za a yi za ku za ku ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعذب طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce da annabi ka ce kul ka ce abillahi, shin da Allah ne kuntum tastahzi'una kuke, shin da Allah ne kuntum tastahzi'una kuke izgilanci? Wa ayatihi, ko da ayoyin Allah kuke izgilanci? Wa rasuli, ko da manzo Allah kuke izgilanci? Cikin ukun nan waye za a izgilanci ne? Ka raina annabi, ka ci mutuncin annabi, a ce kana cikin musulunci? Jama'a, wallahi mutum ya san me yake faɗi. Kun ga baki haɗari ne. Yanzu misali a ce kana da ɗa, kai ka haifi ɗa, misali, a ce wani misali da kai ba, a ce wani mutum ya haifi ɗa, kun gane? Sai mahaifin nan ya ce da ɗan, je ka ka ɗebo man ruwa in sha, ko je ka kawo man ruwa in sha. Sai ɗan ya ce to baba. Sai ya je ya ɗebo ruwan ya kawo. Uban ya sha ruwa ya alhamdulillah, Allah ya ma albarka, Allah saka da alkhairi. Ɗan ya yi daidai ko bai ba? Shi kuma wannan ɗa na biyu da uban ya ce masa je ka kawo man ruwa in sha, ya kawo ce baba ga ruwan. Magana ba iri ɗaya ba ce. Wanda ma ne baba ga ruwa, amma a murya ɗaya na da mutunci, ɗaya na da hankali, ɗaya na da imani, ɗaya na da sanin abin da ya kamata. Amma a murya ɗayan wawa ne. Ya zama ba uban kai wani baba ga ruwan. Da me kake tsammani ka gaya wa annabi magana haka gaba akwai haɗari? Ha? Baki shi ke yanka ina? Oh, yanka ka. Saboda haka cikin ukun nan ba abun wasa. Ba za a yi wasa da Allah ba, Allah ba abun wasa ba. Ba za a yi wasa da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, Allah ba abun wasa ba, ba abun izgilanci ba. Ba za a yi wasa da ayoyin Alqur'ani ba, ayoyin Alqur'ani ba abun izgilanci ba. An gane? Yace la ta'tadiru, kar ku kawo wani hanzari, kar ku kawo wani hanzari ku ce ai mun yi wannan ne saboda kaza, mun yi kaza ne saboda kaza. Qad kafartum ba'da imanikum, hakika kun kafirce bayan da kun yi imani. Ashe kaga izgilanci da manzon Allah kafirci ne. Dan haka in kuka duba mai Shifa, littafin da ake ta Ashafa in ji Bahaushe, a cikin babi da abin da fasali na biyu da ya zo yana magana akan li ta'rifu huquqil Mustafa Sallallahu alaihi wasallam. Dama an yi namu ne dan ka san haƙoƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa kan mu al'ummar shi. Sai ce wanda ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai da gefen farce. Sai ce manzon Allah ba farcensa baƙa ce, ko ba balarabe ba ne ba, wanda ya faɗi wannan ya yi ridda.
Allahu akbar.
Wajibi ne a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce Baƙuraishe ne shi. Annabi ya gaya mun kansa, ya ce shi Baƙuraishe ne, Bahashimi, Bani Kinana. Allah da ya halitta sai ya zaɓi Larabawa sun fi shauran ‘yan adam duka. Cikin Larabawan sai Allah ya zaɓi Quraysh, ta fi shauran Larabawa. Cikin Quraysh sai Allah ya zaɓi Bani Kinana, sun fi shauran Qurayshawa. Cikin Bani Kinana sai Allah ya zaɓi Ibn Hashim, Ibn Hashimawa sun fi kowa. Ya ce ni kuma a cikin Hashimawa Allah sai ya zaɓe ni. Da haka ni zaɓaɓɓe ne cikin zaɓaɓɓu, ni zaɓaɓɓe ne cikin zaɓaɓɓu, ana sayyidu waladi Adam wala fakhar. Annabi ya ce ni ne shugaban ‘ya'yan Annabi Adam ba da alfahari ba. Duk wani ɗan Adam yana ƙarƙashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko kaya da kai musulmi ne, ko kai ne sarkin arna garin, Annabi ya fi ka. Mun gane wannan ya jama'a? Allah ka ƙara mu imani. In na Allah ya bari mu, in kuka yi rangwame ga wasu cikin ku, muka ga tuban su, to waɗansu sun fa azab ta ibata. Wallahi waɗansu sai mun musu azaba in ji Allah. Bi annahum kanu, saboda sun kasance masu laifi ne, kafirai ne, ba za a yi musu rangwame ba. Saboda haka ka iya bakinka. Allah ka ƙara mu imani. Amin. Ƙara tsira da aminci ga manzon ka ɗan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wadhkuru, ku tuna, ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah ya bisa kanku bil Islam, da musulunci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi tallahi ma da ni'imar musulunci ta fi kowace ni'ima. In dai aka ce Allah ya yarda musulmi, to da abin da ake kira ni'ima Allah ya ma. Amma lokacin mutum Allah bai yarda mutumin ya yi musulunci ba, to kowane wace irin ni'ima aka ba shi a duniya ba ni'ima ba ce. Ɗazu ɗazu da muka yi ta'aziyya ga waɗansu ‘yan uwan. Ba duniya ba ce ba an bata. Mu shi kenan mu ba za mu bata ba. A tambaya. Wata rana ba sai an zo ana cewa wane. Wani wani ja, nuna mun hoton sa gani. Dan ka gama rayuwa shi bai girma bai san ka ba. Ko kuma a'a, ya girma amma ba nahiyar ku ɗaya ba. Kai misali kana Najeriya, shi yana Algeria, ko yana America, ko yana Saudiya, shi dai kawai sunan ka yake. Hoton ka bai gani zai yanzu ne yake so ya ga hoton ka, ai duniya ce. Ai Allah mai girma da ɗaukaka ya kwatanta duniya da kamar mutum ya yi shuka, gona ta tsiro, gona ta girma, tana ba da sha'awa. Gobe sai a waye gari gonar ta nuna, an girbe ta, sai tarihi. Haka ne. Wannan Allah wata rana sai dai tarihi ta wani da an iya sa hula. Kai, wani da kalli ya yi. Kai, wani akwai basira. Kai, wani akwai haƙuri. To, wani ma cikin jikoki sai ya ce, ni ban taɓa sanin sa ba. Kai ka haifi babansa ko kai ka haifi innarsa, kan yayi wayo ka bar duniya. Ba a yi?
Ana yi.
Ba taɓa ji ba? Ba taɓa gani ba?
Gani.
To mutum ɗaya ne kawai za a yi. Shi sanin nan da na gaya muku ɗan agaji da shi ya tuƙa mu. Ya je tarbo mu da muka je umra wajen watan jiya ko watan shekaran jiya. Shi ya je Kano ya ɗauko, ya taho da mu. Ba tsoho ba ne ba, ba abin nan ba. Matashi ne. Amma yau yana ina? Ga su na musu ta'aziyya cewa Allah ji kansa. To lokacin da yake raye, shi ya san mutuwarsa ta kusa, balle wani, wa ya sani? Allah. Shi ya san lokacin da kowa zai mutu, inda zai mutu, sanadin mutuwa, lokacin mutuwa, garin mutuwa, ƙasar da wato mun gani duk mutum da kuke gani, lokacin da miji ya zo yake tarawa da matarsa, Allahu Akbar, Allahu Ya zubo kan ya faɗa mahaifan matar, akwai mala'ikan da mani yake faɗa wa hannunsa. Sai mala'ikan ya ce, Ubangiji, wanda za ka halitta ne ko ba za ka halitta ba? Sai Allah ce zan halicce shi. Je ka wuri kaza ka ɗebo ƙasa ka kwaɓa, sannan ka zuba a mahaifan uwarsa. To inda aka ɗebo ƙasan nan, nan ne kabarinka. Ala tallahi.
Taka.
Yace an saka wa ƙasa abinta wanda an ka cira cikinta, an ka raya wa birbishinta, da shi na goma sarauta bai san mutuwa tana zautuwa ba. To da aka zai ga an ɗebo ƙasa ne aka yi. Yanzu ni dai ban san inda aka ɗebo tawa ba. In na wuce inda ka ji an yi an rufe sai da sadiqin, to na aka ɗebo. Ana rama ba, ba ta mutuwa da ke ba, kai ma haka. Sa'i ba, ba ta mutuwa da ke ba, kai ma haka. Wannan ba abun tsoro ba?
Abun tsoro ne, malam.
Jama'a, kowa ya gyara halinsa.
Insha Allah.
Abin da ka san kake mara kyau, ka bari fa. Ka bari fa. Allah ba mutum ba ne kawai da sai an kawo mai zai gudu. Da zai gudu ko ya ƙara ko ya rage. To Allah yana ganin ka, da kaɗan ɗinka da mai yawan ka, zuciyarka ma yana kallon ta, mecece aƙidarka, Allah ya sani. Allah ka kyautata mu aƙidunmu, ka ƙara ba mu da shirka da bid'a, ka ba mu ihsani, a abin da ka ba mu ikhlasi cikin zuciyoyinmu.
Amin.
Allah ka yi mu wannan ya Allah. Na ya'idukum bih, Allah yana muku wa'azi ne da wannan. Bi an tashkuruha, ku gode wa wannan ni'ima da ya muku bil amali, da yin aiki bihi ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani anna Allah, lalle Allah, kullu shay'in alim, masani ne shi da dukkan komai. La yakhfa alayhi shay'un, wani abu bai ɓuya ga Allah. Dan haka, ku duba jama'a, tarbiyya ake magana, mata na da daraja, aure na da daraja. Tarbiyya fa muke har yanzu ba a gama ba. Ana gyara mu zauna lafiya da matanmu na aure, su ma su zauna lafiya da mazajensu na aure. To da aure ba abun banza ba ne, aure ba abun wulaƙanci ba ne. Ba da mata suna wata magana, aure ba bauta ba ce, aure bauta ce gawa ga Allah.
Haka ne, malam. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne, malam.
Bauta Allah ne aure. Ka ciyar da matarka, jiya nan na faɗi wata magana. Ina cewa inda mata ba su san wahalar ciyarwa da matsayin ciyarwa ba, to daga bara zuwa bana sun sani. Na faɗa haka jiya. To dan Allah mai ciyar da kai, yadul ulya shi ne ƙarfin yadul sufla. Ha? Kullum ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Malam, ba ta wani ba Allah yau za ka je riƙe mata. Idan ban da aikin yi sai dai kawo. Da yaro, da mace da yaro duk halinsu ɗaya. Ɗan kaɗan ƙarami ba zai ce, "Baba, in kana da naira ka bani." A, baba ba ni naira. Wani da suka bari yaro ƙarami yana cewa, "Baba, in kana da shi ka bani." A, shi dai kawai ka bani. To haka matarka. Ba da yawan kana da shi. Ka dai kawai ga wurin cefane. Ba Allah nake roƙo ya hore muku ya ku mazaje.
Amin.
Ko kuma mata ina roƙon Allah ya ƙara muku haƙuri.
Amin.
Da sanin jiya ba yau ba. Allah ka taimaka. Allah ka taimaka.
Amin.
Allah ka taimaka.
Amin.
Allah ka yi musu alkhairi.
Amin.
Allah ka raba mu da kuncin rayuwa.
Amin.
Bayin Allah masu taimakon addinin ka, masu taimakon bayinka. Ya Allah, ka san su, ka san su, ka san su. Allah ka biya musu bukatun su.
Amin.
Allah ka yi musu albarka.
Amin, malam.
Jami'an tsaron mu, kar ku zuba ma a cikin faɗa ba. Suna zuciyoyin mu wallahi. 'Yan sanda, sojoji, immigration, custom, civil defense, ma abin da mutanen custom, mutanen masu kula da masu laifi, ko an canza suna. Bayan ba a zuwa gidan yari ko. To Allah ya raba mu da gidan yari duniya da lahira.
Amin.
Duk waɗannan masu ɗamara, waɗanda ba su sa ɗamara, Allah muna roƙonka ka biya mu bukatun na alkhairi.
Amin, malam.
'Yan sandan jihar Bauchi ko na garin Bauchi ko na jihar Bauchi, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ƙara Shi da tarihi mai kyau. Wannan CV na jihar Bauchi, Allah ka ciyar da shi gaba, Allah ka ciyar da shi gaba, Allah ka ciyar da shi gaba, Allah ka tsare mai matsayinsa, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka yawaita mu irin su. Malam wani Sheikh Abubakar Mahmud ya ce, wa zakara fi ma ya'ti, Ubangiji sai ya ambata ga abin da ke tafe. Wanda ta faɗa, wato ma abin nan.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kuka saki matan fa balagna ajalahunna, suka kai ƙarshen iddarsu, fala ta'dhuluhunna. Ta riga ta gama idda. Ta kuma da azlu. Abin da ake kira azlu shine kai waliyi ka hana wacce kake walittaka ɗin aure. Ga wanda take so, ita ba yarinya karama ba ce ba, bazawara ce. Tana da 'yancin zaɓen miji. Abin da kawai kake da shi matsayin ka kai waliyinta shine shawara, ko ita ce shawara. In ta zaɓo mutum ba za ka ce a'a, banda wanda, zaɓo wani. Dan me? Saboda ta girma, ta yi aure, wataƙila ma tana da 'ya'ya, wataƙila ma tana da jikoki, ta san yadda ake zama da miji. Amma in budurwa ce, to ba a neman izinin ta. A ita mahaukaciya, mahaukaciya ce. Me ta sani na aure? Ta ƙyale 'ya'yan wai ta zaɓo miji. Ba za ta zaɓo muku ɗan ƙwaya, ko ɗan kidnapper, ko ɗan fashi da makami, ko ɗan Boko Haram, ko ɓarawo. Dan da shi ne mijinta. Yarinya ce ba ta san me ake kira duniya ba. Dan haka ba a bai budurwa dama ta zaɓi miji. Allahu akbar. Inda ake bai budurwa dama ta zaɓi miji, sai in ba kai ne mahaifinta ba. Sai baffanta ne, ƙanin ubanta ne, ko wan ubanta ne. To yanzu gashi ana so a yi mata aure. Ta isa aure. To a nan an yarda a zauna muna family a tattauna. Sai a kirawo ta. Wance, eh, muna son za mu aurar da ke ga wane, ɗan wane. Sai ta sunkuyar da kai. Sai ta kama kuka. Shehu Khalil ya ce, to kukan nan sai a duba karina. Haka Shehu Khalil mai kusa rai. A duba karina da ta yi kukan, yaya fuskarta? Fuskar tana nan ba ta canza ba? In ko ta canza, ko ba ta canza ba, amma ba ta daina kuka ba, to sai a sa wata a cikin matan iyayen da aka zo zama a ce taɓa hawayen.
Allahu Akbar.
Da aka taɓa hawayen sai ta ce, ai, hawayen da ɗumi, a ce ko tashi, wannan zama ba za a yi ba, zuciyar ce ta ɓaci.
Na'am.
Dan Allah ya halicci wani abu ne a cikin zuciyoyin mai kama da wuta. In wannan abin ya taɓa zuciya, to shi ne sai mutum ya yi fushi. Sai ka ga jijiyoyin nan sun tashi. Da in ya yi kuka, in ka taɓa hawayen za ka ji zafi. In kuwa ya taɓa ta, ta taɓa hawayen, sai ta ji hawayen da sanyi, to kukan nan ba da baƙin ciki ba ne ba. An tuno mata tarihin mahaifinta ne, ta ce, "Ayya, da baba na da rai, yaushe zai je ɓata lokacin tambaya ta wa zan aura?" Allah sarki, Allah ji kan baba. Saboda haka wannan kukan ba na ba ta ko ba ne. Sai a yi auren. In ga abin ya rikitar, hawayen da ɗumi ba ɗumi mai yawa, fuskar ta canza, to sai a ɗaga auren. A sake ba da kamar watanni 3, iyayen ta mata su ta zama tare da ita, ana jin, ana tambayar ta har a gano hakikanin me take nufi. Sun
Allahu akbar.
Ka'ida ke.
Saka da alheri malam. Allah ƙara ma lafiya.
Ha? To kar ku hana su aure.
Insha Allah.
Kar ku hana su aure.
Insha Allah.
Wa da aure wani zance ana yi ne da waliyai. Ai sannan kun da kar ku hana su min an yankihna azwajahunna, wanda ya saki matarsa yana so ya maida ta, ko kuma waliyai kar ku hana. An da gidan da suka yi saki da kuma gare su. Kama hasala, kamar yadda ya tabbata, min anna ukhti Ma'aqil, yar uwar Ma'aqil bin Yasar da Yasar, daga a haka a mijin da ya sake ta. Fa arada, sai mijin ya yi nufi an yuraji'aha, ya maida ta. Fa mana'aha Ma'aqil bin Yasar, sai Ma'aqil ya ce bai yadda ba, shi ya yarda. Shi ne Allah ya faɗa ya ce a'a, kar ku hana, ku bari ya maida matar shi. Kama rawahu al-Hakim, kamar da Hakim ya rawaito. Na'am, idza taradaw, in suka yi yarjejeniya, ai azwaju, ma'auratan, wan nisa da mata suka yi yarjejeniya bainahum tsakanin su, ma'ruf, da abin da aka sani ga shari'a. Shi ya yarda, ta ce to amma ka san abin da ya sa dama muka rabu. Kai mutum ne mai yawan fushi, ko kai mutum ne mai koro, ko kai mutum ne mai mara fara'a. To duk waɗannan su suka dame ni, dama zaman da kai bai daɗi ba. Me kace? Ya ce wallahi Allah ya yarda ya bar koro. In Allah ya yarda, ya mata alƙawari ya bar fushi. In Allah ya yarda ya daina zare ido kamar muzuru. Kai alƙawari? Ya ce to ke ma kina da zafi. Me zafi? Ya dan na dawo ma ko sannu da zuwa ba ta yi. Na ce assalamu alaikum, zan ce sannu. Ya bai san ma alaikum assalamu ba. To me kika ce? Da ba da ba, ban je makaranta ba, amma yanzu na je makaranta, su sa'in Bauchi sun karantar da ni, su Alaramma Malam Abdulrahman sun karantar da ni, su Malam Dr. Mahmud sun karantar da ni, yanzu na tafi matsayin sallama. Ni ma sallama ka ni. Ka ji me zan ce? Sai ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah, wannan ai komai ya yi kyau.
Gafarta.
Gane ko? To sun yarjejeniya. Shi abin da yake mata mara kyau, ya alƙawarin ya daina. Ita ma abin da take mai mara kyau, ta alƙawarin ta daina. To abin da ƙarfafa. An gane ko? Ƙarfafa. Ina ne? Wato kuma ya buga abin da aka sani ga shari'a. Zalika da wannan hani da aka yi an ta'abbud gaban ka hana auren da abokin abin nan wacce kake mata walittaka. Kun gani, na yi bayani da na ce muku budurwa ba a biɗan izininta. To amma akwai inda ake biɗan izininta kuma. Yarinya ce ta girma aka Allah, ta cika budurwa, tana son aure, sai babbanta ya ƙi aurar da ita. Ta hanyar da za ta fita nuna wa mutanen gida miji take so, ta bi. Wannan babba nata ya ƙi aurar da ita. Ga kuma wanda yake son ta ya fito. To sai ta zo gurin alƙali ta ce ya ce ta kawo maganar babanta. Kar ta yi magana cewa ta kawo ƙarar babanta. A ta kawo maganar babanta. Me babanki ya yi miki? Ina son yi aure ne domin ta kai anisa yanzu. Ta wuce a ce mata budurwa, anisa ce. Ina so ne ya ɗaura min aure, na samu miji ya ƙi. To alƙali yana da abubuwa uku a nan.
Na'am.
Na ɗaya, sai alƙali ya taso daga inda yake, sai ya zo gidan gurin wannan mutum. Alƙali ya sallama ya fito, sai ce na zo ne a matsayina na ɗan uwanka, na zo baka shawara.
Na'am.
Mece ce shawara? Kai wane ne? A ba ni ba wane ne, amma labari ne ya iske mu. Akwai yar ɗan uwanka gabanka. Haka ne? Eh, ta girma, ta ma wuce a kira ta budurwa, sai a ce mata anisa. Tana son aure, amma ka ƙi ka aurar da ita. Haka ne?
Na'am.
Sai ce ya to muna baka shawara ka aurar da ita. Mun baka wata ɗaya ka karɓi sadaki. Misali nake, ko wata 2 ko wata 3. To sai bai yi ba.
Sai ta sake koma wurin alƙali. To sai alƙali ya aika a zo da shi. Yanzu alƙali ba zai je ba. Sai a zo da shi, in aka zo da shi kar a shiga kotu. Wannan ɗakin da ake ginawa, ake cewa alƙali, kusan ana da za ta ake ko wani alƙali fitsari ya zo, ko yunwa ta damu alƙali, ko gajiya, in aka yi wannan kaga aka dakatar da shari'a, sai alƙali ya shiga wannan camba. To wannan camba ana yin ta ne dan wannan abu da za mu ambata. Sai alƙali ya ce, to, na kira ka nan ne har yanzu ba a matsayin zan maka shari'a ba, shawara zan ba ka. Wannan yarinya ka je ka aure da ita. Mun ƙara ba ka lokaci kaza. An samu nawa?
Biyu.
Sai ya ƙi. To za alƙali ya ce, ɗan sanda, ku je ku zo mun da shi.
Taurin kai ke.
To yanzu ba shari'a za ta yi aiki ta. To sai alƙali ya ce, to, ko ka ɗaura mata aure ko kuma ke wa kike so wani, to mun aurar da ke ga wani. Wannan auren da alƙali ya ɗaura ya tabbata aure.
Allahu Akbar.
Matakan da ake bi ke. Mun gane wannan? Malam, shari'a tana da ƙarfi fa. In dai alƙalai za su tsaya, wato manyan mutane ne fa. Kar ka wulakantar da alƙali. Ina roƙon musu Allah ya ba su dacewa Allah. Ina ne? Akwai sanarwa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم.
Alaikum assalam.
Karamakallahu, sauran jama'a, ina ba da haƙuri domin Allah hakika ana yadda ake zama karatu ne bai kamata a ce an tsaya ba. Amma larura ta gita ta sa aka ce in zo ni domin a nemi taimako daga hannun bayin Allah domin gudanar da wannan aiki da ake yi. Kuma mu sani cewa yadda muke cikin wannan wata mai albarka, duk lokacin da mutum yake aiki na gari ana ninka masa ladansa. To kar mu asarar wannan lokaci, domin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa ka ci ribar abu biyar kafin biyar same ka. A cikin karatu kuma nake ji a wurin malam, daga ciki har da samun dama. Da haka idan har kana da hali a daidai wannan lokaci, to ka iyaka yinka wajen ba da gudunmuwarka domin ci gaban addinin musulunci. Wannan shine damar da ka samu a yanzu. Kar ta kubuce maka kamar yadda kuka cewa wanda ɗazu malami ke ba mu labarin rasuwarsa, Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Ubangiji Allah ya ba mu hakurin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Wato wannan yu'azu bihi, ana yi muku wa'azi ne da shi. Man kana, wanda ya kasance a cikin ku, yu'minu billahi, yana ba da gaskiya ga Allah, wal yawmil akhir, yana ba da gaskiya da ranar ƙarshe, da ana kuma bihi, domin mai imani da Allah, mai imani da lahira, shi yake amfana da wa'azi. Wanda bai da imani, in kai wa'azi ma zai ce habaici kake masa. Sai da abin da yake ganin zai sai dan Allah bai ba shi imani ba. Zalikum, wancan abin da kuka gaya ba, kai darul adl, wato barin hana wacce take walittaka aure, a bata, a yi mata aure, haka ga shi ya fi tsarki, tsarki shi ya fi alkhairi, lakum a gare ku, wa da har ya fi tsarkaka, lakum a gare ku, wa lahum da kuma su. Ita wacce take son mijin da mai santa. Dan mai da bayan fita ga abin da ake jin tsoro, dan abin da ake jin tsoro ana zaune daga mazaje. Ha, mutum ne, dama matar shi ce, shedan ya shigo. Aka yi saki, yanzu sun daidaita, in ba ku yadda ya maida ta ba, tana da annabi ba za a ji a nan ba ta abu a ɓoye. Ina abin da ake tsoro. Wani abu ba su dama kawai ya maida ta, Allah ya sa a zauna lafiya. An gane ko? Saboda alaƙa da bainahuma, saboda akwai alaƙa tsakanin su. Wallahu ya'lam. Allah yana sanin ma fi nufusikum, abin da yake ciki akwai tabbatuwa a gare ku. Wa antum la ta'lamun, ku ba ku zama kuna sanin zalika wannan ba. Ba ta ku an ku saboda haka ku manzon Allah kuna ku da su. Ba mu wa zakara fi ma ya'ti, to cikin abin da ke da sai Ubangiji ya ambaci wani turda ainihin matsayi ko Da rana kuma ana da mu ce 500, da daddare mu ce 500. Ranka ya daɗe, wannan yaro zai wuye bayan gida, kuma ana buƙatar a wanke. Zai wuye amai, yana buƙatar a wanke. Kuɗin sabulu a wata a yanzu nawa ne? Sai suka yi lissafi ne baki ɗaya aka ce to abin da zai dinga ba da 30,000.
Duk wata.
Duk wata. Sun gane kuransa da sakin da ya yi.
Ai kuwa, nawa bare ƙara ba.
Ba ku yadda ba. Amma da suna tare da ita, sai ba da wani abu bai sani ba.
Sosai kuwa.
Tana iya sayo sabulun bai sani ba. Ko ba haka ba ne? Ashe saki in ba ya zama tilas ba, dan Allah kar ku saki. Wala sakin nan da a ce ana bin ƙa'idodi, sai aka ce ka saki matar ka ba za ka ƙara.
Haka ne malam.
Hakuri ya ba daga hakuri ya fi. Abu ne mai wahalar gaske ka sakar wa mutum ya, sannan ya ji ka a ransa kamar da.
Gaskiya ne malam.
Ko ya ganka a idansa kamar da, yana da wahala. Ko laifinsa. Ba zan buga misali da kai ba. Da wani can. Kana tsammanin yar mutum ba jinin sa ba ce? Saboda haka wanda duk ya wulakantar maka da jininka, wallahi ya nemi ku yi gaba.
Haka ne malam.
Balagirar gaba. Saboda haka ce ba a son saki. Ba a son saki. Ku yi haƙuri mana. Wani mara mutunci ba karuwa yake ba hidima ba? Da zagi uwarsa da uwarsa amma bai daina ba. To kai matar ka ce ta aure, in ka ba ta Allah zai baka lada. In babu, ka ba ta haƙuri. Ka ba ta haƙuri. In da za ta mare ka, ka ce to, da dama za ki fara ko da. To da Allah ma daga ta mare ka, ka wanke fuska ka ga fito, wa ya sani? Wa ya san ta mare ka? Amma in ka ce ka yi saki, kowa zai ji.
Kai ne kawai ba.
Ko ba ta ba? Wani zai ji abin da na faɗin nan kamar ba zai yi ba. Allah ya ka yi haƙuri ka yi muka yi saki. Kana tsammanin kana da ‘ya'ya za ka zama musu uwa su ji ka kai mahaifi kamar da? Ana da
A'a malam.
Kai ka haifi ‘ya'ya biyu ko uku ko huɗu ko biyar tare da ita. Sun fara hankali, sun fara sanin duniya, sai ka saki uwar ka kore ta. Za ta ganka da idan ta? Alƙawar da ba za ta yi? Ba shi haƙuri shi ne. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Kar ku yi saki. Ba mun karanto ila'i ba? Aka ce kana iya rantsuwa ba za ka kwanta da matar ko watanni 4. Ta in discipline ne an mata. Ga watanni hudun nan ai za ta gane kuranta. Ko? To ai ya fi ka sake ta.
Ya fi malam.
Ko bai ruwa a laraba? Ku ne malamai. To Allah ya shirya da mu.
Amin.
Allah ya ba mu da juna mu da iyalan mu.
Amin.
Ya ba su haƙuri.
Amin.
Kuma Allah ba mu haƙuri.
Amin.
Allah sa sai mai raba baki da ta.
Amin malam.
Ita ce mutuwa. Amin. Ina ne? لأن الكلام هنا كله مطلقات. Domin a nan magana ana yi ne a cikin matan da aka saka. Faƙala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, alhamdulillah. In Allah ya yarda, gobe za mu ji hukuncin shayarwa ta wacce aka saka. Allah ka kai mu ka ba mu iko. Allah ya sa mu zo da wuri. Allah ya muku albarka. Ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya.
Amin malam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ƙara ma lafiya malam.
Amin.